Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kallabi. Shirin Kallabi shiri ne a kodayaushe yake fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum, musamman ma abubuwan da ya kamata a ce an ƙara buɗawa, an ƙara haskawa ta kowanne fanni, musamman ma a zamantakewa, rayuwa da ma duk wani ƙalubale na cikin duniyan nan. Kamar ko da yaushe, masu gabatar da wa'annan shirin dai sun riga sun bayyana a wannan zauren namu, wato Barista Maimuna Yaya Abubakar shugabanmu, da kuma wato mamanmu a ko da yaushe, Mama Madina, barkanki da zuwa.
Barka da warhaka, Hafsat.
Barka da zuwa, Hajiya.
Barka da zuwa.
To, a yau shirin dai da za mu yi shi ba kan komai ba ne ba, masu kallo, topic ne na musamman wanda Hajiya ta zaɓo ba don komai ba sai don wato Valentine ko soyayya.
Yau soyayya za mu yi yau tun da ranar Valentine ne.
To, yau ranar soyayya, ranar masoya, mu ma ga tukuicin mu daga nan gidan talabijin na Tozali, muna yi wa fatan duk inda masoya suke, duk da dai Hajiya, burin soyayya dai a kai ga aure ko?
Haka ne.
To, amma wasu ba wannan ne burinsu ba. Wanda abin da ya sa kika zaɓo wannan topic ɗin, ni ma na ji daɗin shi, saboda akwai ƙalubale da yawa a cikin soyayya. Wani yakan kai ga aure, wani kuma baya kaiwa ga aure, wani kuma in har ya kai ga auren sai ki ga ta wane fuska, haɗin zumunci aka yi, auren na soyayya ne. Amma dai duka masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar mu inda za mu ƙarasa a cikin wannan zaure, kuma za mu duba kowane fanni. Amma kafin nan bari mu fara yin shimfiɗa dangane da wato batun shi soyayya. Kamar yadda aka sani, a kowane fanni Musulunci ma ya yarda da shi, kuma addini shi ne kaɗai ya fara bayyanawa a yi soyayya tun a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi da kansa ya umarni ya ce a yi soyayya, don hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kuma ya yarda cewa idan har za ka yi auren, to ya yarda da huɗuba, wato neman aure. Shi ne wanda a yanzu muke fassara shi madan da soyayya ko?
Courtship.
Yauwa, sosai kuwa. To, yanzu za mu fara dubawa. Hajiya, mu fara ta hannunki. Menene ma soyayya yanzu? Muna yin ta daidai, ba ma yin ta daidai? Kafin mu je ga mama saboda ta duba mana mutanen da da na yanzu.
Soyayya, kin san soyayya fuska fuska ne. Kuma gari ya gari soyayyansa daban. Yanda suke soyayya daban.
Gaskiya ne.
Yanda ake soyayya a arewa da yanda ake soyayya Za ki ga daban ne.
a kudu daban.
Ko ba gaskiya ba?
Kowanne yana tafiya da ɗabi'a.
Kuma da yamma, Yadda ake soyayya a yamma ma daban.
Yawwa, yadda to haka ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa, kowa da yanda ya fahimci soyayyar shi. Ko ba gaskiya ba? Ita dai soyayya ba wani abu ba ne illa mutum ko mace da namiji su ga juna, hankalinsu ya so juna.
Sosai.
Ko ba haka ba? Za ki ga mutum haka kawai ki ji ke ranki na mugun son wannan mutumin. Shi ma haka zai ganki ya ga shi duk a duniya shi ke yake so. Ni ina tunanin abin da ya sa Allah ma ya creating soyayya shine saboda ka zaɓi wanda za ka yi
rayuwa da shi, sosai kuwa.
Ko ba haka ba? Saboda in ba wai kana son mutum ba, ba za ka iya zama da shi ba.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? So shi asalin abin da ya sa soyayya ya zo ma aka kawo shi a duniya shine saboda mutane, ɗan adam mace da namiji ne. Dama mu ma a duniya an halci mace, an halci namiji. Ko ba haka ba? Don su zo su haɗu Waje ɗaya.
guri ɗaya. Sosai.
Su aihu, su hayayyafa. Ko ba haka ba? Su aihu ta yaya? Su haɗu, su yi soyayya, su yi aure. Ko ba haka ba? Su ga suna son juna, su yi aure. Ko ba gaskiya ba? Amma soyayya akwai yanda addini ya nuna a yi soyayya. Ko ba haka ba? Akwai kuma yanda ake soyayya na culture kenan. Ko ba gaskiya ba? Mu dai a arewa, idan kana son mace ko kuka haɗu kana son ta, za ka ringa zuwa gidansu hira. Hiran nan shine ake cewa courtship ko? Ka ringa kawo ɗan Ihsani ne ake kiran shi, toshi.
Ihsani. Toshi.
Ko ba haka ba? So da ka nuna eh kai da gaske kake yi. Toshin nan yana nunawa akan kai ka zo neman aure ne kuma da gaske kake yi.
Da sosai.
Ko ba haka ba? Duk idan ta fita hira ta ɗan koma da ta kawo mata wata ɗan turare wanda iyayenta ma za su ce eh ko wannan da gaske yake yi. Ko ba gaskiya ba? To shi a tradition ɗin Hausa Fulani za ka zo ne ka yi wannan hiran. Bayan kun ɗan yi hiran nan kun fahimci juna na ɗan lokaci, ko ba haka ba? Sai ka tura magabatanka su zo su ce gashi nan fa ɗan mu fa ya ga yarinya yana so. Kin ga tambaya kenan.
Ko ba haka ba? Daga nan su kuma iyayen mace za su je su yi bincike. Ko ba haka ba? Idan suka yi bincike suka ga halinka na gari ne, suka ga ka dace ka auri 'yarsu da wane ne wane ne, sannan su ba wa magabatanka ansa. Su ce eh, su sun yadda. Ko ba haka ba? To daga nan ne zaki zo ki ga an zo an yi tambayan aure, an zo har an kai da ɗaura aure har ga yin aure. Ko ba haka ba? A musulunci kuma aka ce idan ka ga mace kana so, ko ba haka ba, kafin ka mata magana sai ka tura magabata.
Sosai, sun nemi.
Ka je su nemi izini.
Sosai.
Izinin ka je ka ga 'yar. Na ɗaya kenan, ku nemi izinin courtship. Sai ka nemi izini a gurin iyayenta sannan ka yi nema.
Ka yi nema, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la yakhtubanna ahadukum ala khitbati akihi, kada ɗayan ku ya nema akan nema. Kaga in ka je ka tura iyayenka, in wani ya riga ka ma za a sanar da kai.
Yawwa. To kin ga musulunci kenan. So idan ka je ka dama a musulunci aka ce in wani ɗan uwanka musulmi na neman yarinya, Ko ba haka ba?
kada ka nema.
Amma ya za ka yi ka sani? Za ka sani ne in ka tura magabatanka kana neman izini ka nemi 'yarsu. To daga izinin nan kuma idan kun yi hira, kun haɗu, kun yi wannan, kun gane juna. An ce ma hirar ma na musulunci ba ku biyu ba ne, a ɗan tura ta da ɗan ƙaninta yana zaune a falo kuna labari.
Kun fahimci juna.
Ba wani a shiga mota a rufe ƙofa, ko a je wani date, ko a je wani dinner, a je wani lunch, an je Cinderella a Kano, an je ina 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 ina.
ba fita kenan. An je gidan zoo.
Wannan me ake kira zamani ne ya kawo.
Zamani ne kawo.
Amma shi musulunci dama an ce kuma hiran ma za ku je da ɗan ƙaninta, ɗan rakiya ko ƙanwarta da za ta zauna, ku gama hiran ku. Idan bayan wannan hiran kaga ta yi, sai ka tura iyayenka su je su sanar akan kaga fa yarinyar nan kun yi magana kuma kana son ta. Kin gane? To amma
akwai inda gizo ke saƙa kenan.
Yawwa, auren hakan ma kin gane shine na musulunci kenan ko? Akwai kuma aure da ake yi wanda wa'annan duk procedure ba sai an yi ba, wanda kamar iyayenka za su zaɓo ma miji.
Eh, wanda muke cewa auren haɗi ko?
Auren zumunci kenan, wanda shi ba wani maganar soyayya, ko ba haka ba? Kin ga wa'annan duk ya ba da room na soyayya ne wannan. Eh, wannan baka san shi ba. Ni akwai kakana, matarsa da aka mai auren fari.
Bai san ta ba.
Baya nan ma ya dawo ne ya samu an mai aure.
An mai aure. To ai Hajiya, wannan shine auren mutanen da.
Aure.
Da kika kama wannan gaɓar, Mama Madina, me zaki tofa tun da Hajiya har ta gangaro auren mutanen da?
Amma kin san wani abun mamaki, kin gan shi kina ganin shi kamar auren mutanen da? Akwai auren zumunci da irin wannan auren arranged marriage ɗin da sai ka auri mutumin sai soyayya ya shigo a cikin auren.
Wallahi har yanzu.
Kuma wata rana ko sai soyayyan da zai shigo sai ya zo soyayya ne mai ƙarfi.
Ya fi Sosai.
Saboda ko abin da yasa na ce miki haka, kin ga iyayenki da kika gansu ba za su taɓa zaɓa miki mutum na banza ba. Amma ke kina da baki da kamar tunanin da zaki tantance, especially in kai yaro ne. Ka tantance tsakanin mutumin banza da mutumin kirki.
Da mutumin ƙwarai.
Wataƙila a lokacin ma da kike yaro ke wani mai ɗan Jheri curl, mai ɗan yoyo shi yake burge ki. Ko ba haka ba? Su kuma iyayenki suna kallon wannan ɗan iska ne. In kika aure shi wahala zaki sha.
To amma kuma ɗan suwa kamili, kamili.
Sun fi son su gano yaro wanda yawwa, mai hankali, Kamili. Kin gane, ɗan boko, ɗan hankali, mai yana da ɗan aikin shi mai kyau, ya san darajar manya da waye da waye. Wataƙila bai kai wancan mai curly hair kyau ba. Kin gane? Sai su ce miki ga miji. Sai ki
To ai
A zamanin da da Hafsa ta faɗi, ai ba wanda yake magana auren kyau ma.
A'a, to ai shi yasa na ce muku yanzu kun ga ku iyayena ne kun sa na tsakiya.
Fi sabilillahi.
Amma ina za mu kai ra'ayinmu mu 'yan matan yanzu na son wanda zaki kece raini da shi, ki fita ɗan park a ce ga mijinki, in aka je kuma in ba a baki kin zaɓo da kanki ba aka ɗauko miki wani can. Idan kin duba a yanzu iyaye gabaki ɗaya daga yanayinka suke gane waye kai. Amma mu kuma daga yanayin yadda muka zauna da kai. Ta iya yiwuwa mu yara na yanzu mun fi son mai ɗan suwaga, mai ɗan tara kai, wanda dai zaki ɗan sa shi a TikTok da komai da komai.
Ai lalle fa suwaga. Ina mu ba ma son suwaga. Eh, ba ma son suwaga.
To mu kuma wannan me ya janyo mana wa'annan ra'ayin, ina kuke barin shi mama?
Mu ba ma son suwaga. Gaskiya, magana ta gaskiya, kin ɗan yi tambaya ɗazu. A zamanin da ana auren soyayya, ba ba a yi ba. Amma an fi auren haɗin nan. An fi auren zumuncin nan a da. Kuma idan kin lura Hafsa, wallahi in zaki auna zaki ga cewa Wannan auren haɗin da auren zumuncin nan da ake a da sun fi daɗewa.
Eh, sun fi daɗewa sosai.
Kin gane domin me? To ga yanan ta yi maganan wanda ma baya nan ma.
Aka ɗaura auren.
Aka ɗaura mai aure, ya zo kawai ya tara an riga mai aure, ga mata ta tare a gida. Ba kuma yadda zai yi. Yana son ta, bai son ta a zuciyarsa.
Haka ya rungume ta.
Haka ya zauna da ita.
Ya zauna da ita.
A'a, to ana tare. Ita wannan mata ma da aka auren mai, ai ta sani din cewa bai san ta ba, ita ma bata san shi ba.
Ita ma bata san shi ba, ina ta san shi?
Kwarai kuwa, ita ma bata san shi ba aka yi auren nan. Saboda haka za ta fito ne a halayenta na ƙwarai. Duk wani abu da zai ja hankalinsu ya so ta, ya ƙaunace ta, na ba masaka tsinke tsakaninsu, wallahi shi za ta yi.
Akwai su ita ke siyo soyayya kenan ta kawo.
To yanzu saboda Allah an ɗauko ki a gida, ke baki ma san mijin da aka baki ba, shi ma bai san matar ba.
Dukan ku.
Dukan ku ba ku san juna ba. To ai hal ku ne yanzu za ku fito da, za ku yi displaying ɗin halayenku na ƙwarai.
A lokacin kuka fara
Za ku fito da halayenku masu kyau na jan hankalin juna. To kin san Allah, Hafsa, idan soyayyen nan ta kafu a wannan yanayin, wallahi ba abin da zai raba wannan soyayyar.
Haka ne.
A da haka ake yi. Ba wai a lokacin ba a auren soyayya ɗin ba, irin yarinya sun haɗu da saurayi, har ta ba da lambar gidansu.
Depends on Family, family.
Eh, har ta ba da lambar gidansu, zai zo ya zo ya fara hira da ita a zaure misali. To yara masu hankali a namu zamanin, in dai har na haɗu da saurayi da ya nuna yana so na, ai uwayenmu mata su ne abokanan gulmanmu. Da farko zan zo in samu uwata in ce na fi haɗu da wani da ya matsa cewa dole sai na bashi adireshin gidanmu, yana son ya. Sai ki gaya wa mahaifiyarki. Ki ce yanzu mama, yaya kina ganin ya kamata in bashi, ko dai ke ce za ki gaya wa baba misali cewa akwai fa wani wanda zai zo wurina, kada baba ya zo ya same ni da namiji a zaure ya fara mangare mu yana dukan mu. Bai san me ya kawo shi ba, kada ya ce ya zo ɓata mishi ya. Sai ta ce ba komai, tunda kin faɗa, ba shi lambar gida. Ya ƙoƙari ya zo, in ya zo ran farko da zai zo bari in gaisa da shi.
Maman kenan.
Mama ta gaisa da shi. Akwai hujjoji, akwai dalilai da yawa da zai sa tana son ta gaisa da yaron nan. Ta ga yanayinsa. Yaya shigarsa ike? Yaya mu'amalarsa na farko da ita yake? Akwai batun girmamawa, akwai batun sauƙin kai, akwai batun nuna bambanci tsakanin ke da yake nema da kuma mahaifiyarki. Ba 'yan suwagan nan ba da za a tsefa gashi a yi wani abu a nan toliya haka a shigo, eh yawa, ba abin da ya dame shi. Eh, da mamanki tana son gani na, okay, to bari in zo ta ganni.
Hello.
Yawa, ana bouncing. To ba irin shi ba. Ya zo ta gani, uwa ta gani, ta ga yanayin mutum kamili. Sai ta ce ma ‘yarta, to eh, na ga yaron nan kaman kamili, amma dai ya zo ɗin ya kuma riƙa zuwan kuna hiran tukuna mu ga kamun luddayinsa. Duk an yi wannan.
An ba shi dama.
An yi kuma wayanda suke bi ta yadda addini ya gindaya ɗin. Ina so zan zo gidanku, amma da farin farko zan aiko magabatana. Su za su zo su nemi izinin nan, a ɗan gana, a ɗan wani. Direct. In namiji ya miki wannan, kin san ba mai son ki da hiran zaure na banza ba ne, yana son ki da aure ne.
To yanzu Eh.
Kin gane ai? Zai zo ya turo magabatansa an zo, ya nuna kawai da ƙarfinsa ya zo. To irin wannan ma sai ki ga ba a daɗe ma ana hiran zauren ba.
Eh, an yi aure.
Kila ya hiran zaure kamar na so uku. To a na huɗun fa an fara magana za a kawo kaya gobe. Shikenan. Kawai aure, an ga mutum kamili, iyayensa sun zo ko danginsa sun zo sun nuna cewa ɗansa yana so kuma da gaske ake. To tunda duk iyayen duka biyu sun fahimta kuma an gaya musu. To kin ga yanzu daki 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 shirin neman aure da nuna soyayya da menene mun ɗebo kamar wajen guda huɗu daban-daban.
Sosai.
An duba na da, an duba na musulunci, ga kuma yanzu mu yi maganar na yanzu.
Na yanzu,
Tunda na yanzu shine mai taɓarɓarewa, kuma akwai, na ga akwai maganganu da ya kamata a ce kun zazzaƙulo. Mu dawo kacokan kan soyayya a yanzu ma. Menene soyayya a yanzu? Tunda kun ga gabaki ɗaya idan muka duba a bayanin da muka yi da wanda kuka yi da wanda ita mama ta yi, gaba ɗaya soyayya yanzu ta bambanta da ta da.
A, ta bambanta.
Kusan kuma ma idan kika duba ta ma sauka daga kan tafarkin addini. Tunda a yanzu na tabbata idan kika duba, tunda yau Valentine, a kashi 90 da za su fito na 'yan mata, iyayensu ma ba su san ina za su je ba. Za su je su making appointment ne da samarinsu a guraren shaƙatawa, za a haɗu da fulawowi da sauran abubuwa, wanda su kuma iyaye ba ma su san wainar da ake toyawa ba. To me ya kawo wannan ci gaba muka samu a soyayya ko ci baya?
To, a dama ita duniya kullum canzawa take yi. Kin gane, zamani zamani.
Duniya juyin juyi.
Yawwa. Ko ba haka ba? Kowane zamani yakan zo da nashi yanayi. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
A mun waye gari yanzu 'ya'yanmu da ƙannenmu abin da ke ba su sha'awa shine rayuwa irin na bature, modernization. Ko ba haka ba? Wanda za a fita dating.
A nasu ganin kenan.
Kin san shine kullum ma ina son ga akwai difference between dating da courting.
Me bambancin su?
Courting shine neman aure, ka je courting. Shi dama idan kana courting, ka je neman aure ne, zai yi reaching me? Aure.
Aure.
Shine courting. Ko ba haka ba? Dating kuma budurwa ne da saurayi Babu wani fahimtar juna.
su fahimci juna.
Ana tare ne, babu kuma gabas babu yamma. Ko ba haka ba? Zai iya yiwuwa a dating ɗin nan a je a yi aure. Zai iya yiwuwa kuma dating ɗin nan a yi break up, a ce ba za a iya ba. Ko ba haka ba? A courting ba maganan ka ɗauki yarinya kuna yawo, kuna bin wajaje da hotel hotel da gidan abinci da waye, babu shi.
Da gidajen rawa da
Yawwa, babu shi a courting, saboda dama shi courting ka zo ne neman aure, kai ka san me ya kawo ka, ita ta san me ya kawo ta. Amma dama dating is open. Ko ba haka ba? Zai iya yiwuwa muna nan muna cikin shakatawan nan mu yi deciding za mu yi aure saboda muna son juna. Zai iya yiwuwa ba za mu yi aure ba.
Wallahi kuma ba za mu daɗe muna courting ba.
Yawwa, ko ba haka ba? So just most of the time masu dating ɗin nan, kin ga na ɗaya shi dating ba addini a cikin shi, maganan addini ma bai taso ba, saboda ba addinin da ya ce ka ringa ɗauka musu 'yar mutane kana yawo da ita hotel hotel. Ko ba haka ba? Ba addinin da ya ce ka ringa ɗauka musu 'yar mutane kuna zuwa lungu, sako sako da lungu da wani park da wani menene da wajen sinima da wajen gidajen rawa. Ko ba gaskiya ba? Amma zamani ne ya kawo. Kin gane, yanzu 'yan zamani suna ganin wannan abun shine normal.
Shine wayewa.
Kisa abin da ake cewa new normal kenan, shine wayewa. Ko ba haka ba? Abin da da idan an ga mace tana yi ko namiji yana yi za a ce subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah alaihi wasallam, irin abu Abu ya ɓaci.
ya ɓaci.
Yanzu shine normal. Ko ba haka ba? Ke yanzu iyayen yanzu kina zaune, wani zai zo ya ɗauki yarki ku su fita.
A gaban
Ko ba haka ba? A gaban ki za ta yi kwalliya ta ce miki za ta fita da maybe saunan saurayinta Haruna ko wani waye waye waye. Ke kanki ba za ki yi questioning ba. Saboda me? Saboda ke ma uwar zamani ne. Ko ba haka ba? To menene, wani irin barna ne wayannan abubuwan ke kawo? Bari in gaya miki, first and famous barna shine mata da yawa ana barin su da me? Heartbreak. Me heartbreak? Kaman Fasan fashewar zuciya ko karayar zuciya.
Karayar zuciya. Fashe karayar Zuciya ko yau su ce an yaudare su.
Yaudara, yawwa. Saboda me? Shi ɗa namiji yana son dama yarinya wanda zai ringa nema tana ɗan bashi tough time. Kin gane, yau ya zo gidansu ta ɗan jirga shi waye waye, saboda ko dole a nuna maka ka wahala ka samu.
A ɗan yi faɗa a shirya.
Ko ke ne, abin da kika wahala kika samu kin fi valuing din shi akan abin da daga kin zo kin ce hello ta biki, kun je hotel, kun je ina, kun je ina, kin ga ba abin da ya rage. Ko ba haka ba?
Wallahi babu sauran girma.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Ko ba haka ba? Duk abin da dama yake gani ko kuma yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi a waje.
Sosai.
Ko ba gaskiya ba? Sai ana cikin haka kuma sai ya hango wata, sai ya ga wancan ta mai kyau.
Natsatsiya.
Kila ta fi kamun kai ma wancan.
Eh, ko ma bata fi kamun kai ba, shi a yanzu he's on the right of exploit. Kin gane?
Ya baza hajarsa.
Yawa, ya baza.
Baza hajarsa.
Saboda matan sun nuna su da ya available.
For irin wa'annan abubuwan. Ko ba haka ba? Su 'yan boko ne, wayayyu ne, za su zo su yi dating ɗinka, za a yi komai da komai. Ko ba haka ba? In ya gama da wannan sai ya jumping to wannan. Kin gane? Ya je ita ma can ya je ya su gama baza duniya, in suka gama sai su tsallaka su tafi wani waje. Kin gane? So yakan sa maza da yawa ki ga su ma suna ganin wahalan neman mace, because su ba irin wa'annan suke son su aura ba. Suna son su auri mace duk ɗan iska, duk iskancin namiji. Bari in gaya miki, in kika zo kusa da shi yana son ya auri mace kamila. Duk iskancin mace tana son ta auri namiji mai kirki wanda zai kyautata mata.
Kin ga dai kin dawo magana kenan.
Kin gane?
Da ya ga wata kamula kila.
Yawwa. So wata rana sai yana tare da ke ɗin sai ya ga wata kamila wanda ita ta yi fitting ɗin wannan statistics ɗin shi na mace da yake so ya aura. Kin gane? Ke kuma da kika yi ballagaza da kanki, kina ganin ke yar waye, kin waye, kin yi waye waye waye, sai ki ga ya barki ya je ya auri wancan. Amma ba cewa ne ba a auren yan iskan ba ma. A zamanin yanzu su ma suna auren
Auren daidai da
auren daidai da
kansu. Kin gane? Yanzu wai shi wannan rashin hankalin ba aure yake hanawa ba, sai dai za ka auri daidai da kai. Kin gane? So ni a nawa tunanin shine mata da yawa sukan shiga halin kakani saboda wannan wayewan da suka ɗauka wayewa ne, saboda ni a nawa tunanin ba shi bane wayewa. Ko ba haka ba? Za ki iya saurayi ku zauna ku yi soyayya ba tare da kun yi wani abu ba.
Sosai.
Ko ba haka ba? Kuma ko bai aure ki ba, ko ba haka ba, Za ku rabu cikin mutunci.
Za ku rabu cikin mutunci.
Wani ma zai zo neman auren ki, watakila ma a ce su zo su san juna, ya ce masa kuma duniyar nan is very small. In mace kina yawo, kafin ki sani kowa ya yi passing da ke.
Passing ɗinki sosai kuwa. Amma yanzu ma bari Mama Madina, mutane da dama na yi wa 'yan boko kuɗin goro, musamman a soyayya.
Gaskiya ba a kyauta ba.
Wanda da yawa suna ganin da zarar an ganki kina ke dai baki fito kin banzatar da kanki ba.
Kanki ba.
Amma saboda kin nuna ke kamalalliya ce, ke kin yi ilimin ki, kin nutsi, kin kama kanki, sai mutane su dinga ganin cewa ai ta bayan fage kina yin abin da bai dace ba. Wanda suke ganin cewa wannan abin shi yasa ai baki damu da aure ba, baki matsa wa kanki ba, kaza kaza, saboda za a ce ai ke yar boko ce, yar boko ce.
Irin wannan zato gaskiya zato ne kuma amma mara kyau.
Ƙauyanci ne ma.
Eh.
Ƙauyanci ne.
A ƙauyanci ne mana.
Zato ne.
Ta ya za ka yi ka waye ka ga mutum ka ringa masa zaton abun banza? Ƙauyanci ne. Sai a ƙauye ake irin wannan zaton banzan, ko ba haka ba? Rashin wayewan kai ne.
Kin ga irin waɗannan masu wannan kamun kan, so tarin yawa zaki ga waɗanda ke neman auren irinsu suke nema.
Insha Allah.
Yawa, wacce ta ga ta dai ta yi karatu da ake sa ran kila dan ta yi karatun za ta banzatar da kanta, a za ta ma banzatar da kanta kamar yadda sauran suke yi kai.
Tana riƙe da kanta.
Ai saboda ta yi karatu, yar boko ce, Eh, ido ya buɗe.
Idonta ya buɗe.
To amma kuma ta yanki shawarar
Gwara ta nutsu.
Yawa, ta yanki shawarar natsuwa, ta kama kanta wuri guda. Akwai ai cikin maza masu hankali da suke neman matar aure da za a kalli yarinya yadda ta fidda kanta su ga cewa ita ce wacce ya kamata su aura din.
To amma ba kya ganin wasu sai su ce ai girman kai ne da ita? Ta yi zurfi.
Wani irin To ai kin ji zaton kenan da nake faɗi, zato ya zama zunubi. To wani irin girman kai? In ka ga mutum a yadda yake, akwai halitta. Akwai wanda ba mai yawan surutu bane ba.
Sosai.
Ai Anti Madina, mace kan ma an fi son mace da kama kai. Shi pride ɗin nan da kuke ji, ana son mace ta zama tana da pride.
Da
In kina mace baki da pride, to ke ba mace bace, kin zama shirme. Ai wannan pride ya bai kamata a ce ya mace wai duk inda kowa ya mata magana wai tana magana da shi ba. A'a, ya kamata ko interaction ne da maza ki ringa zaɓen mutanen da za ki ringa
ƙwarai kuwa, ita ma kanta ta
Wanda za ki
musu magana, amma ba kowane Tom, Dick and Harry ne ya ce yana son ki ki bashi ya zo gidanku. A in ya ce yana magana da ke a office, ki buɗe baki kina ha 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 ha, kina rawa, kina dariya, kina a ba haka ake son mace ba. Mace ta zama tana kama kanta, ko ba haka ba? Eh, za a ce kina da girman kai, ba girman kai bane in dai kama kanki kike wa 'ya'ya maza, ba wai kina girman kai ne wa mutane, wa iyaye, wa mata 'yan uwanki ba, wa jama'a, ba laifi bane. Mace ana son mace ta zama mai kama kai.
Akwai wayanda kuma ke da rashin fahimta ma. Gani suke cewa ai Yau wannan namijin ya zo gidan mu hira, gobe wani ya zo, jibi wani ya zo, ai ita mai farin jini.
Ba farin jini bane wannan, rashin kama kai ne.
Yawa.
Rashin zaɓe. Kowane Tom, Dick and Harry ya ce yana son ki, sai ya zo gidanku.
Yawa.
Kin zama me kenan? Public latrine kenan.
Wannan ya zo gobe, wancan ya zo jibi, wancan ya zo a gidan kuma ba za a ji daɗin wannan Domin me?
Gaskiya.
In dai farin jinin ne, to a ganki mana da mutum ɗaya da aka san ku tare.
Yawwa, wanda ya zo shi.
Yawwa, ya
Ke kika zaɓe shi. Ko ba haka ba? A cikin wayanda suke toasting ɗinki, wannan ya ganki ya ce yana so, ba kin ji baki san shi, wannan ya ganki ya ce yana so, kin ji baki san shi, wannan ya ganki, sai wannan sai ya ganki ya ce yana so, sai ki ga hankalinki ya kwanta da shi. To idan yana zuwa gidanku, me amfanin waɗansu su ringa zuwa gidanku?
Babu.
Babu. To a wannan zamani dai kawai kin san wani abu ne? Akwai abin dubawa a bayanin da barista ta yi ɗazu na cewa mata ne dai da ake ganin kamar mun fi yawa yanzu. Wani namijin baya natsuwa sosai cikin 'yan matan da ike gani ya ma ce zai iya zaɓen matar aure a cikinsu.
Me yasa?
Saboda an zama da yawa, kowa na abin da ya ga dama.
Rub the cup.
Babu kamun kai sosai.
Babu kamun kai shine ma magana.
Ko ina a zazzabe ake kawai, kowa na abin da ya ga dama ne, da mai kyau da mara kyau sai duk a cakuɗe su. To maimakon kamar yadda muka yi bayanin wancan da ta natsu, ta fito a kamilarta, ta kama kanta. Kin ga duk wanda yake neman matar aure cikin samarin da ake gani barkatai kullum din, sai ya gwammace irin wannan. Saboda ai ta nuna cewa eh, ga ta ita mace ce, amma ba ballagaza ba ce ba mai watsar da kanta ko yaya. Kin gane ai? To akwai bambanci dole.
Ya kamata idan kina da saurayi da kuke magana, ya zo neman aure dama. Saboda dama in saurayi ba aure ya kawo shi ba, kada ma ki saurare shi.
Tun daga farko za ki sani.
Gidanku.
Ya kamata ma mata ma idan saurayi ya zo ya ce yana son ki, ki tambaye shi. Ko ba haka ba? Tunda zamani ya kawo, akwai wanda ba auren ke kawo su ba, sun zo shirme ne da shiririta. Akwai wanda kuma a'a, ya zo ya ganki ne kaman ya ga idan kika bashi opportunity za ku yi aure, amma dai za ku dan yana son ku saba, ku ga halayen juna, compatibility ko shine courtship, ko ba haka ba? So ya kamata mata, idan kika yi saurayi, ko ba haka ba, ki tambaye shi, ko ba haka ba, daga farin zuwan shi ya zo ya ce yana son ki, me kake so?
Ba abun kunya bane.
Ba abun kunya bane.
Ba abun kunya bane.
Ba abun kunya bane, me kake so? Amma kika a'a, wa ina jin nauyi, ina jira ya gaya mi, ya gaya miki me? Ki tambaye shi daga fari me ya zo yi tukun.
Sai ku kai shekaru.
Ya zo neman aure. In ba haka ba za ku kai shekara 10.
Bai ce miki uffan.
Bai ce miki uffan ba, shi bai bar ki kin tafi kin auri wani ba, shi bai aure ki ba. So idan ya zo shi ya zo ya nuna miki yana son ki, rana ɗaya, rana biyu, dama ya zo ya ce masa ai magana kuke yi, dama ba kun zo maganan aure ba ne. Sai ki tambaye shi menene ya kawo ka. Ko ba haka ba? In ya ce miki haka, in kin ga an san bai yi straight ba, to ki sallame shi so that ki kawo wani wanda yake da ya zo da irin ra'ayin da kike so. Amma wai ki tara su wai saboda kina tunanin kin tara wannan, kin tara wannan, a cikin su wani zai aure ki. Yau wannan ya zo ya ga wannan, dukkan su ba za su ɗauke ki serious ba, saboda shi wannan ya zo ya kama ki da wannan, wannan ya zo ya kama ki da wannan, wannan ya zo ya kama kun shiga mota kun rufe ƙofa, ko ba gaskiya, ko ba wani abu kuke yi ba, wani zai ji haushi. Kin gane? Wani sai ya ce a wannan ke you are not serious, ko ba haka ba? So idan kin samu wanda kike so kuma kuna magana auren, give him an opportunity. Idan kuka yi dan maybe wata 2, wata 3, ko ba haka ba, bai sake cewa komai ba, ko ba haka ba, kika ce fito, ba ki ƙara ganin shi ba, to sai ki sallama shi. Ki sallama shi, ki kawo wani kuma ya zo. Kin gane? Amma ba ki haɗa kin jagula ba.
To ai Hajiya, kin ce ki kawo wani. Kar ki manta fa mu matan sai dai a zo a ce ana son mu.
Ha, to ai kawo wani ba wai an ce ke zaki je ki ɗauko shi ba, sai ki bar wajen empty. In kika rabu ma, bari ki ji wani abu. Idan kika rabu da a ce kina da saurayi wanda kuke maganan aure, sai auren ya zo bai yiwu ba. Ko ba haka ba, maybe ya juya miki baya, ko kuma dai kuka samu saɓani da kuka kula aure tsakaninku ko kun yi shi ba zai yi kyau ba, sai kuka rabu. Ai ba wai kina rabuwa da shi zaki jumping to, akwai abin da ake cewa healing. Kin gane? In ba haka ba za ki yi zaɓen tumin dare, saboda me? Kina ganin kin rabu da shi, kina son ki huce, kar ki aure a huce.
Takaicin wancan da kuka rabu.
Yawwa, wanda ki bar kanki, ki dan ba kanki lokaci, ki huce, wancan ya fita gaba ɗaya daga ranki. Kin gane? A hakan kuma har ki samu wani da zai zo ya nuna yana son ki.
A cikin waɗanda za su nuna suna son ki, watakila ki samu guda ɗaya da ya kwanta miki a rai. Shi wanda ya kwanta miki a ran, sai ki bashi opportunity shi kuma ya iso. Kin gane? Amma ba wai saboda kina jin haushin wani ya tafi, kin ɗauko wani kin kawo kin caɓa ba. Ko ba haka ba? Irin shi ne sai ki zo ma har magana ya zo ya kawo maganan aure, sai ki zo ki realizing ai shi wannan ma ba kya ma son shi.
Kuma halinsa daban, sai ki zo ki ga shi matsalar wannan ma ta fi ta baya.
Ta fi ta baya.
Sosai kuwa.
Kuma ma ba kya son shi, saboda lokacin da kika ce ya zo shi din, kin yi ne ya zo shi saboda ya zo ya rufe gurbin wannan da ya bar miki, wannan ramin kike son ki cika shi by hook or by crook, ko ba gaskiya ba? So dole yawa, so ai shi in an bar miki rami ko wound ko menene, kin gane, sai ki haƙuri ki bar shi ya healing. An ce wai shi lokaci ba abin da baya healing.
Ba abin da baya.
Kuma kar ki yadda wani ya sa miki pressure. Kin gane, ai wancan ya tafi, ga wannan yana son ki, ki zo ki yi. Za ki zo ki regret Daga baya za ki zo ki da na sani, da na sani, da lokacin da ya tafi da na bar.
Sauri ko za yawa.
Kuma wata rana idan saurayi ya zo wajen ki, kuna tare, ya ƙi auren ki bayan ya miki alkawarin aure, ya yi breaking heart ɗinki, ya tafi, ko ba haka ba? Wallahi ko in kika ba abu time, sai ki ga wani ya zo wanda ya fi shi, ya fi shi komai. Saboda me? Ko ba haka ba? Shi Allah ya san abin da ya dace da ke, shi in ba shi bane ya dace da ke, ko ba haka ba? Shi Allah na da more plans for you, ko ba haka ba? Yana da plans. Kuma komai a duniya lokaci ne. Kin ga aure da mutuwa da Haihuwa ba sa wuce ranansu, ko ba haka ba?
haihuwa.
Wata rana wani da kika gani ya zo ya ce yana son ki, kun rabu, kin gane, sai ki ga bayan shekaru, ko ba haka ba, sai ki zo ki haɗu da shi, sai ki ce a ranki dama kin taɓa son wannan. Eh? Saboda a lokacin
Abin Ni kin ma bani kunya da wannan gaɓar da kika kawo mu.
ɗinki ba na yanzu bane.
Mama, mu je batun Mu je batun 'yan mata da yawa sukan sauya a rana irin ta Valentine ɗin nan.
An ba shi kunya.
Za ki ga yarinya ta riƙe kanta, ta yi komai, saurayi shi kuma mugu ya daɗe yana planning, yana planning Yawa, to a rana irin ta yau, ko da baki niyyar yi, baki niyyar fita ɗin ba, ko ki je wani gurin ko ki faranta mishi, sai ki ga saboda ganin cewa ƙawaye ko kuma wani abu, kin bi ga baki ɗaya, ke ma kin bi su an je.
yadda zai iya kai hari. Peer
Join the bandwagon.
Wani irin jan kunne zaki ga wannan, kuma wani matsala kike hangowa ga wacce ita da ɗin ba dama ba kya yin an da yake kin haɗu da saurayi wayayye wanda shi kullum burinsa ki fita
Daidai.
Wayayye?
chilling?
Ba wannan ba wayewa ba, dan iska ne. Kin haɗu da saurayi dan iska. Eh? Dan iska wanda shi ya zo
Wanda kawai
Shi ba ɗan iska bane, a'a, ba ɗan iska bane ba, madam.
Ya zo cirani.
Ya zo yau a ranar Valentine.
Ya zo yi cirani.
A'a.
Yawwa.
Za ki ji, madam, bari mu a wajen mu 'yan mata akwai bambanci tsakanin ɗan iska da ɗan a fita outside.
Dan duniya.
Da ɗan duniya, yawa. Shi wancan burinsa kawai ku ɗan fita, ku ɗan je, ku ɗan ci wani abu, kawai ku dawo gida.
Da ɗan
Za ki ga iyaye ma in kin fita za su ga nan da nan har kin dawo su ki ga an kin kale da Yawa, minti kaɗan da kika je kika yi kika dawo.
Kin kawo Cinderella.
Shi kuma wancan ɗan iska burinsa kullum in ya kira ki, to bari in turo miki hotel ɗin da zamu haɗu, bari in turo miki kaza, bari Yawwa, ki turo masa pictures gaba ɗaya.
Ki turo masa pictures.
To kin ga mu 'yan mata a yanzu mun fi gudun wancan, amma kuma ba ma gudun wannan mai ɗan mintin zai ɗan kashe miki, zai daɗe, zai shafe tsawon watanni yana building ya ga ya kawo ki ga wannan stage ɗin.
Wai pictures.
Rana ɗaya kuma ki ga
Na zuwa chop chop kenan.
Ke ma ɗin kin shiga wannan yanayin, shi mai ƙoƙari da yake ɗan jan hankalinki ya gina soyayya ta ginu tsakanin ke da shi ɗin. Ke ma kina yi da wani buri a zuciyanki.
Kamar yaya?
Saboda ai ba za ki so kawai ya zo ne kawai don kin cinye mai yan kwabbai ba ya tafi.
Ai kyautatawa a soyayya, a kyautatawa fa a soyayya dole ce.
Ba soyayya ne wannan ba.
Kin ga ko idan namiji in kika ga ya zo gurin mace, to yana son ta ne da abu biyu, ko ɗaya ko biyu. Na ɗaya, ko ba haka ba, ko ya zo neman aure, yana son ta da aure, ko ya zo neman iskanci.
To, babban magana.
Wato, ke ma kin san haka na.
Babu two ways about Abin da ke ransa shine wa'annan Ko ba haka ba?
Guda biyu.
Babu na uku. Babu na uku. Wai yana son ki ku ringa hanging out, yana siya miki wannan, ke kike bashi kuɗi?
Yawwa.
Eh? Eh? Ba ke kike bashi kuɗi ba.
Ya zama miki sugar daddy.
Dama yawa.
A'a, yanzu dai tunda kun sako na tsakiya, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka da sai in buɗa muku ma'anar ku gane me nake nufi.
Barkanmu da dawowa masu kallo, kuna tare da ni Hafsat Ibrahim, inda nake kasancewa da ku tare da wato manyan gobe da kuma waɗanda suka ga jiya, inda muke fashin baki dangane da Valentine da kuma shashancin da wasu daga cikin 'yan mata muke aikatawa da kuma su mazan suke cin riba. To ai yanzu tunda ina tsakiya, shi namiji akan ce ko me yayi ado ne. Ke ce idan kika yi, saboda zai shekara 10 yana yin abin da ba daidai ba, rana ɗaya zai ɗauko mai addini. Dan akwai wani yayana da kanshi, ba kama suna ba tona mishi asiri ne ba, da kanshi da ya zo yanzu zai yi aure, kowa sai da ya mamaki. Aka ce yanzu aure zaka yi?
Yawa, sai
Yawa, magana ne sai ta wai so biyu ta rubuta Qur'ani. Shi kuma in kika tsiye shi da ƙyar zai kai miki izu ɗaya. Amma maganar da yake, ita wacce yake so yanzu ba ta da kyau. Hasali ma ta kama kanta ne, cewa yake wai wannan kwaɗayin so uku fa ta rubuta Alƙur'ani mama, kuma a ce ba zan aure ta ba, wai wai wai. Ya dage, ya manta wa'ancan 'yan matan da duk yayi komai da komai, ya shirme da su. To me ribar wannan?
To ni shi yasa ake cewa matan ai me yasa?
Ana Allah na son shi da shiriwa ne.
Ake cewa matan Shine ai.
Magana ce ta gaskiya. Allah na son shi da shiriwa ne har ma yake girmama wacce ta rubuta Qur'ani har sau uku. To ai ko kin san akwai wani abu a zuciya.
A me muka faɗa ɗazu? Muka ce Bacin namiji.
Mun bari.
Ba namiji da kika gan shi duk lalacewansa, duk iskancin shi, duk ɓarnansa da yake so ya aure 'yar iska. In fact, shi namiji mai ɓarna ya fi kowa gane 'yar iska da 'yar kirki.
Ƙwarai kuwa.
Saboda shi idanunsa in yana neman 'yar iska ne, ya san inda zai same ta. Kin gane?
Ya san kuma inda zai je.
Idan yana neman 'yar gida ne, ya san inda zai je shi. Ko ba gaskiya ba? So shi wannan abokin naki ya yi wa kanshi, yayan naki ya yi wa kanshi ƙiyamun laili. Ko ba haka ba? Kuma gaskiyar magana shine irinsu suna nan da yawa. Kin gane? Wanda ma suka fi shi ma barna.
Bayan sun gama shashancin su na rayuwa.
Suna nan da yawa in sun gama shashancin su. Kin gani, akwai wani da na san wani labari, wa'yansu samari biyu ne suka tashi a gida ɗaya, kamar cousins ne amma ba brothers ba. Shikenan, sai ɗayan ya tashi zai yi aure. To a cikin su ɗayan shi yana da kamun kai, shi kuma ɗayan fitinanne ne. Kin gane? To shi mai kamun kan sai Allah sai ya jarrabe shi ya faɗa hannun wata fitinanniya.
'Yar uwarshi.
Yawwa.
A'a, mai kamun kai ne ya faɗa soyayya da fitinanniya.
faɗa hannun wajen Fitinanniya. Wai ya faɗa soyayya da fitinanniya kuma yana son ta.
Masa daɗi ba.
Ai irinsu sun fi soyayya gaskiya.
To Shi kuma wannan fitinannen sai ya ga mai kamun kan yana soyayya da fitinanniya, kuma shi ya santa a fitina suka haɗu.
Sai dai matsawa ne da su. Kuma ya santa. Subhanallahi.
Shi kenan, gashi har ya kawo ta gida, ya zo ya ce wa mamansu yana son zai auri fitinanniya.
Ita zai In aka bibiya kuma ta tuba.
Zai iya yiwa ta tuba. Sai shi kuma mai kamun, shi fitinan nan, ya zo ya yi tsayuwar daka, ya ce shi Allah ya kashe shi, ba zai bar ɗan uwan shi auri wancan ba.
Ba zai
Abu ya zo musu kes.
Ita
A dai daga baya dai, a ƙarshe dai, shi mai kamun kan ya auri wannan yarinyar don yana santa, ko ba gaskiya ba? Shi kuma wannan yanzu da shi da mai kamun kan ba sa magana. Shi kuma fitinan nan da kike ganin, shi kuma ya samu ita ma yarinya hafiza, 'yar manyan mutane, 'yar babban gida, mai hankali.
Ita ma. To shi ma akai su kasa mana.
Ya to ai shi namiji ne, me kika faɗa yanzu?
Kin ji ko? Sai a ce shi namiji ne.
Kika ce wai duk abin da namiji yayi menene?
Shi namiji ne, Namiji ne.
Kwalliya. Ko ba haka ba? Sai ki ga namiji yayi barnan da mace bata isa ta yi kwata-kwatansa ba. Ko ba haka ba? An ya tashi aure, in aka je tambayan aure ma sai a ce, "Oh, ba wani abu, ai yaranta ne da abubuwan." Shikenan, tun yan ɗauki mata an bashi. Amma mace sai ki wani abun da ba ma wani, watakila ma sharri ne. Kin gane? Kin san akwai sharri wanda matan da ake musu sharri, wani kawai zai tashi ya miki sharri, ya ja sunan ki, ya bata miki suna, daga nan abu ya bi gari da waye da waye, sai a zo neman auren ki.
Sosai. Kawai yana ganin ki zai faɗa.
Kin gane? Makwabtanku daga bakin su za a fara ji.
Sosai.
Subhanallah.
Su ne za su fara, ai wallahi to sai dai to in dai kuna son ta dai ku aure ta, amma an ce kaza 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 kaza.
Kuma kin san Yawwa.
Kin gane? So Allah dai ya shiri zuriya, ko ake cewa.
Shikenan, Allah ya shirya mana zuriya.
Daɗin abin ma ne duk abin da za a yi nan da soyayyen nan ake farawa.
Exactly. Yawwa. Ko shiririta ne ko menene, soyayya dai shine yake kawo, saboda ko shi namiji ai Baya ma neman mace sai macen da yake so.
Yawwa to.
Ko ba haka ba? Ita ma mace ba ta sauraron namiji sai namijin da take so.
Yawwa.
To yanzu
Duk wani abu ya raya a zuciyarta, tana son shi.
To yanzu kuma mu je kan batun ku bani shawara. Auren soyayya ne yafi ko kuma in je kawai auren haɗi, wanne ne yafi a ganin ku?
To a wannan zamani, Hafsa, eh, to ni ban ki ba. In dai za a samu auren haɗin. A haɗa ki misali.
Ban san halinsa ba, kawai in rungume shi.
Eh, a haɗa
Ki istihara a kai.
To ai kin san mu yanzu na yanzu.
Ni kin ji Hafsat, kin ji Hafsat. A'a, shi ne a to ki bari ki ji wani abu. Gaskiya, ko ba haka ba, da auren soyayya da auren haɗi, kowanne na da advantage ɗin shi da disadvantage ɗin shi. Ko ba haka?
Haka ne, yana da amfani da rashin amfani.
Haka auren zumunci ma, ko ba haka ba? Ni na ga auren zumunci da ya lalace, da ya lalata zumunci ga baki ɗaya.
Shi yawanci dama in ya ɓaci, zumunci ne yake ɓaci.
Wanda kyau kuma yawwa, wanda ya kyau kuma yana kawo danƙon zumunci. To shi ma haka auren haɗi yake. In aka samu yayi kyau, Aka yi dace, duk dace ne.
Aka yi dace.
Yanzu kin ga kama a India, 50% ko 60% ɗin auren su auren haɗi ne.
Sosai.
Kin gane? Family ne za su zo su ce gashi gashi Kawai sun gani a haɗa.
Su gani, su gani.
Kin gane? Auren soyayya ba cika encouraging ɗin shi ba. Su haka suke yi. Ko ba haka ba?
Saboda gaskiya a wurin su bai cika ƙarko
Yawwa, bai cika ƙarko ba.
Bai cika ƙarko.
Suna ganin in aka haɗa in an san family, kuma su ba wai suna yin shi saboda family tie ne. Kin gane? Bari in baki labari. Yanzu idan kika auri miji da kika haɗu da shi a bariki, maybe shi ɗan Sokoto ne, ke ba haka ba, a ce ke kuma 'yar Yola. Kin ga dai da nisa garin ku.
Eh, da bambanci.
Ko ba haka ba? Iyayensa ba su san darajar iyayenki ba.
Ba ma su san waye.
Iyayenki ma ba su san darajar, sun dai a auren ne ya kawo ma har ma su san juna. Kin gane? Saboda ke kin kawo shi, shine miji, shi ya kawo ki, ke ce mata. Kun haɗu a Abuja, watakila dukan ku biyu kuna aiki. Ko ba haka ba? Kuka so juna, kuka yi aure. Ko ba haka ba? Sai auren nan sai aka zo ana da fitina a ciki. Kin gane? Da moment aka fara samun fitina a ciki, zaki ga familin shi gaba ɗaya sun yi supporting ɗinsa. Kin san me yasa?
Sosai.
Ba su san ki ba, ba su san familin ki ba, aure ne kawai.
Tarihin ki ba.
Ba san tarihin ku ba, su san girman gidanku ba, su san mutuncin gidanku ba, yan gidanku ba. Amma idan, for example, a ce aure ne, ke yar Kano kika zo kika auri wani, a ce baban shi da babanki abokanai ne. Ko ba haka ba? Kuka zo kuka ga juna, kuka yi soyayya, ko kuma iyayenku suka ce bari su haɗa ku aure. Kin gane? Ƙarshen shi wannan iyayen naku da iyayen shi da iyayenki da suka san darajar juna, su za su riƙe auren nan. Saboda shi aure, kamar da kika faɗa, soyayya eh abu mai kyau ne, shi ke kawo har a yi aure. Wata rana idan an yi auren, sai soyayyen ya buɗe taga ya ruga da gudu ya fita.
Taga ma zai fita.
Wallahi.
Ba ta ƙofa ba.
Sai ku nemi wannan soyayyen da ya sa kuka yi auren, babu shi.
Neme shi a rasa.
Sai ki ga ana ta samun tashin hankali a cikin aure. Amma idan iyayenku suna ganin darajar juna, ko ba haka ba, lokacin nan farin aure da za ku yi ta samun conflict ɗin nan, sai ki ga iyayen nan su za su riƙe wannan auren. Kin gane? Iyayen shi ba za su bari ya walakanta ki ba, saboda sun san darajar iyayenki. So duk lokacin da ya ta san ma walakanta ki, za su taka masa birki. Ke ma haka ne. Kin gane? Lokacin za su ce mata, "A a a a a, ai wannan dan uwanki ne, ta yaya za a baki?" Sai ki ga a taka. To sai ki ga wannan zumuncin ya riƙe wannan auren. Kin gane? Amma ba fa lallai ba. Wata rana kuma sai a samu opposite saɓani,
Saɓani.
Saɓani sosai.
wanda su ma gashi nan dai auren zumunci ne. Ni fa akwai wani auren zumunci da na sani a garin nan da aka yi. Wallahi da mamansa da mamanta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Dangi kenan. Jini ne na sosai.
Jini sosai. Ƙarshe ma kenan wannan kamar auren har eh, har ana ma ɗan
Abokanan wasa ne kenan.
Kina da ta 'ya'yan mata.
kiyaman Eh, ƴaƴa mata, ƴaƴan gwaggwani.
Eh, ƴaƴan mata ne.
Ƴaƴan mata.
Kisa an cika, an fi son ɗan baffa da ɗan gwaggo. Ana ma kiyaman a ce mace da mace ne, saboda nonon su ma ɗaya ne.
Mace ne. Bakin ɗaya. Sosai.
Ko ba haka ba? To wani aure ne ya fi wannan? Kamar tamkar an ɗauki ƙanwarka ne an baka.
Gaskiya. Ƙanwarka ne, ai ƙanwarsa ce ma.
To bari in baki labari. Maganan da nake gaya miki yau, da maman shi Da mamarta Ba sa magana.
Ba sa magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi.
Ko ga maciji ba sa yi.
Ta taɓarɓare.
In gaya miki, ta taɓarɓare, ba sa magana ban tsakanin su banda Allah ya isa.
Kuma duk dalilin wannan auren ne.
Eh, dalilin wannan auren ne.
Dalilin wannan auren.
Da ba zaman lafiya ake ba ka.
Yawwa, kin gane, sisters ne fa. To tsakanin su, kin dai san dai kaman ki aure ne a gidan mamanki.
Sosai kuwa.
Surkar ki ce amma uwar ki ce.
Sosai kuwa.
To amma wallahi da auren nan ya tashi ɓaci, wa'annan sisters ɗin, ni fa wannan na san su first hand.
Subhanallah.
Wa'annan sisters ɗin yanzu ko ga maciji ba sa yi, saboda wanne? Saboda wannan auren. Saboda auren ya zo shi yana ta samun tangarɗa, saɓani da wane ne ita uwa tana ganin ana cutar mata da 'yarta, ita ma tana ganin ana cutar masa da ɗansa.
Kuma kowanne zai ga wane ya cutar min da ɗana, ita kuma ta ce wane ta cutar min da 'yata. Shi ma yana
So gaba ɗaya abin ya taru ya jagule. Kin gane? So wannan auren zumunci da ake na haɗin nan da auren soyayya duka dace ne.
Sosai.
Ko ba haka ba? Za ki ga wani auren soyayyan an yi shi kuma ki ga mata da mijin kamar wanda aka cewa ake cewa made in heaven. Ko ba haka ba?
Sosai.
Wani kuma za ki ga an yi auren soyayya da Sun shigo soyayya, kafin a yi auren ma sai ki ga ma iyayensu ba sa so.
Gane ma juna.
Kisa akwai auren da iyaye ba sa so. Yaran za su dage su ce su suna son a yi auren nan.
Za su dage sosai.
Wallahi sai a yi auren nan, sai ki ga there is trouble in paradise ake cewa ko. Ana auren nan sai a fara faɗa.
Sai a faɗa.
Kin gane? Kuma ki ga auren yaƙi.
Kuma
Sai a ce rabo ne ya shiga tsakani.
Rabuwan ma ya ƙi yiwuwa kai. Domin iyaye za su ce ai ku kuka kawo.
Wani kan ma Kuka kawo.
Musamman ma irin wannan in ya faru sai ki ga macen yawanci, sai ki ga macen ita ce za ki ga ita ake takurawa.
Kun hana mu sa baki ma.
Ƙarshen abin ina nufin kamar kan macen yake komawa.
Ah, dama to
Saboda shi namijin zai fita ya ɗan sarara. Ke kuma gidanki ya zame miki kurkuku.
Kin san A zauren nan na faɗi, wallahi yawancin aure idan aka yi, ke Hafsat, da wanda aka haɗa, da waɗanda suka kawo kansu, da wanda ma ba su san kansu ba aka haɗa, rayuwar wannan auren sai a ga ya rataya a wuyan ita matar.
Wallahi. Duka. Haka ne.
Saboda ita ce ke gida, ita ke riƙe gida, ita ce ya kamata ta nuna halaye na ƙwarai, ta ja hankalin mijinta in yana kaucewa. An fi son ita macen nauyin auren na wuyanta because ita aka auro, ita ce ya kamata ta yi ƙoƙarin haɗa zumunci na tsakaninta da tsakanin danginta da dangin miji.
Haɗa zumunci. To amma Da
Eh, ni ko kamar da Anti Madina ta faɗa, amma kuma ina da ɗan opinion da ya ɗan wannan Ya ɗan bambanta kaɗan.
Ya bambanta? Ai wallahi.
Bambanta. So ni na yadda mace idan aka aure ki, ko ba haka ba, na ɗaya ki so mijinki, ki so ƴan uwan mijinki. Ko ba haka ba? Kar ki yi wasa da waɗannan abubuwan guda biyu, saboda ke mace ke ce soft, ke ce warm, ke ce home, ke ce kuma home builder. Ko ba haka ba? Amma ko ba haka ba, ai ita mace garbage in, garbage out.
Yawwa, kun dawo inda nake so.
Kin gane, ni na yarda da garbage in, garbage saboda ko bari ki ji wani abu, shi namiji a musulunci, shi namiji a musulunci, leadership ɗin aure ya rataya a wuyansa.
Saboda ita mace kullum ita ake cewa ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Eh, a hannun namiji yake.
Ko ba haka ba?
Sosai kuwa.
Ai shi follower, idan akwai good leadership a aure, idan kai namiji ka tsaya akan abin da Allah ya ce ka yi aure, to wallahi tallahi ba yanda za a yi matarka, sai dai in shaidaniya ce, a ce ta kauce.
Sosai kuwa. Sosai.
Kin gane? Saboda ai leadership yanzu kamar Najeriya ce. Ko ba haka ba? Duk na tabbata miki Hafsatu, duk ranar da Najeriya ta samu shugaba tsayayye na gari, duk iskancin da 'yan Najeriya da suke yi nan duk za su bari.
Tsayayyen shugaba.
Saboda ai muna zuwa wani ƙasa da akwai leadership, mu ne muke bin laws and orders, mu ne ba ma beating traffic, ko ba haka ba? Mu ne ba ma fraud, mu ne ba ma waye. Saboda me? Saboda akwai institution a ƙasar nan, akwai leadership a ƙasar, kuma baki isa ka yi breaking wannan rules ɗin ba. Amma an muka dawo nan, ko ba haka ba, muna yi ne saboda za mu yi mu kwana lafiya, saboda irin leadership ɗin da ake providing. To haka aure yake. Idan namiji bai yi providing da good leadership a aure ba, mace duk haƙurin da take yi, duk abin da take sawa a cikin auren nan, za ta gaji kuma za ta bari.
Barista, bari mu tambaya. Bari miki tambaya, barista. Idan namiji ya samu mace kamila, wacce ta san abin da take a matsayinta na uwa a wannan gidan, ya kuma bi ya bi sharruɗan abin da addinin sa ya shimfiɗa masa na aure, dan menene ba za a ci gaba ba? Dan menene wannan auren ba zai kullu ba, ya zama na sai mutu ka raba?
Babu, amma
Babu.
To amma mazan suna bi ne.
Amma yanzu Tsaya ki ji.
Anti Madina, guda nawa?
Tsaya Mama Madina.
Kamar idan mace ta riƙe aure, namiji zai riƙe, ba zai riƙe ba.
Tsaya ki ji. Mama Madina yanzu.
A'a, ki tsaya, ba duka ba.
Eh, ai ba Eh, na yadda ba duka ba.
duka ba. Masha Allah.
Ai dama akwai Eh, na aure.
Maganar leadership ne. Akwai namijin fa da bai san bambanci ba ma. Wallahi sai mata ta nuna masa.
To Amma ina zuwa, ina zuwa.
Bai Islamiyya ba kenan.
Ta ba da misali ba. Ya ga wacce ta rubuta Qur'ani so uku, shi ko izifi ɗaya bai sauke ba. Amma ya ga yana so. Ai akwai dalilin da yasa ya ga yana so. Ko ba komai, Qur'anin nan da ta haddace har ta kai ga rubutawa zai taimaka mata ita ma ta ja shi. A zauna a gyaru.
In shi in mai son gyaruwan ne ba.
A yi zuri'a.
In ba mai son gyaruwan ba ne, kwana 2 ya koma hanya.
To ya san muhimmancin Qur'ani.
A'a, ki gane mama.
Ya san muhimmancin Qur'ani, ita yake so.
A nan ba mu ja da maganar ki, a nan ba mu ja da maganar ki ba.
Ni na yadda fa da magana ki, abin da nake so kin gane ko, idan mace ta gari ne, in ta ci sa'a, ko da ɗan iska ta aura, ko ba haka, maza suna girma
Amma a yanzu
Sai ta gyara shi.
suna gyaruwa. Akwai wanda ma shekaru na gyara shi, kin san da haka. Wani namiji zaki ga kin aure shi yana miki yo yo, yau ne ya da miki ƙarfe 12, ƙarfe 1, ki bashi lokaci.
Akwai ma masu yawa ƙarfe
Zai zo time inda zai daina. Kin gane, yana girma kuma ke ya ganki duk haukan da yake yi, kin kama kanki, zaki ga zai iya bari. Amma akwai fitsararru wanda su a rayuwarsu ma, bari in gaya miki wani abu, akwai da suke cewa mun bokare ko akwai
Su ɓata miki rai ne ma don su gani.
Yawa, eh.
waɗanda sai sun sa ki kin bokare.
Banƙararre ne sosai.
A'a, ke saboda shi bokararre Duk abin da kika masa a cikin auren nan, wallahi tallahi wa billahi lazi sai ya sa ki kin bokare.
Shine abin da nake so ku gane. Duk wani abu da zaki a cikin gida. Eh, ai shine mama, ki gane duk wani abu kamar a soyayya ne ai.
Shi bokararre ne.
Ya riga ya zo miki da aure ya zo miki, amma kuma tsauraran matakai da yake sa miki wanda su yau wasu za su sa ki ji baki ɗaya ma kaza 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 kaza.
To shi me Me sa wannan tsauraran matakan ya bi nashi matakan ne da Allah ya
Kin bokare.
To ai Bahaushe ya ce gwano baya jin warin jikinsa.
Kin san me, bari ki ji wani abu. Inda a ce a arewacin Najeriya yau, ko ba haka ba, za mu ɗauki aure yanda Allah ya ce ya ɗauki aure, kowa ya ajiye kanshi inda Allah ya ajiye shi. Ke abin da Allah ya ce ke a cikin aure, ke mace ki yi naki. Shi namiji abin da Allah ya ɗaura masa a cikin aure ya ɗauke shi, wallahi tallahi Hafsat, ba za a samu problem ba. Amma kowa yana zuwa da nashi mindset ɗin da shi yake tunanin shi haka yake son auren shi ya zama. Shi wani namijin daga background ɗin da ya fito, maybe yanda ya ga baban shi yake uwar shi, in baban shi ba mai mutunta uwar shi ba ne, shi ma haka zai kawo gidan aurensa, ko ba gaskiya ba? Ke ma in mamarki ba mai mutunta babanki ba ne, wanda idan babanki ya magana ta masa ca, ko ba haka ba?
Shi yasa ai
Ke ma in kika zo haka ne.
To ai kin san menene?
Ke ma sai ki zo da irin wannan ɗabi'an, sai ki ga an zo auren, ke ga naki ɗabi'o'in banzan, shi ga nashi ɗabi'o'in banzan, sai a haɗu, sai a cakuɗa, sai ki ga abu yaƙi.
Yaƙi.
Wata rana kuma ke kin zo da ɗabi'o'in kirki saboda maybe kin fito daga gida da aka baki good upbringing, kuma kin karanta, kin yi islamiyya, kin san shari'a, kin san menene Allah ya ce ki aure, kin san inda kika ɗauki aure.
Nagari.
Ai ce daga fari ma ka ɗauki aure addini ne.
Sosai, ibada ne.
Da moment kika ɗauki aure addini, kamar da kike sallah sau 5 a rana, kin yi wa kanki Lailatul Qadr, saboda ko Bauta kawai kike, bautan Allah kike yi, ba
Bauta ne.
Sosai.
wai kina yin abu dan shi mijin ba ne.
To su me yasa mazan ba sa ɗauka cewa bauta su ma suke yi?
Su in ma haka ya kamata su ɗauka. Shi sa nake ce miki, idan leadership ɗin aure, duk kirkinki a mace, idan mijinki bai ɗauki mantle na leadership ɗin da Allah ya ɗaura masa a cikin aure ba, bai yi aure yanda Allah ya ce addini ya ce ka yi ba, ka zo ka kai kula da gida, kai ne yara, kai ne wane ne, kai ne ka nuna wa matarka soyayya, ka yi wane ne.
Sosai kuwa. Kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
In har baka ɗauki waɗannan abubuwan ka kawo su cikin gida ba, yau matan nan naka tana haƙuri, tana bin ka, tana bin ka, za ta bokare.
Sosai.
Shi yasa ake cewa mu Yau da gobe sai Allah, za ta gaji, saboda ita take ta yi, tana ta ƙoƙari, tana ta ƙoƙari, kai
Lokaci zai zo wallahi da za ta gobe.
Sosai kuwa.
kuma kana ɗaukan wannan ƙoƙarin nata for granted.
Kai kuma hanyoyin da aka shimfiɗa maka a addinance ka ƙi bin
Kin gane? Yawwa. Ka irin su.
Yawwa, kuma in an tashi magana sai ka dinga cewa ba ta jin magana ta, ba ta in na ce mata abu kaza.
To ya za ta yi ta ji maganan ka?
Kuma kai in an magana, misali in an magana, kai sai ka ce kai ustaz ne, kai kaza, ka ƙi yin koyi da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe yana kan gabar bautawa iyalinsa. Manzon Allah yana taimakawa matansa a komai da komai.
Shi ma manzo kenan sallallahu alaihi wasallam.
Sosai, amma sai ki ga sai ki ga mu, ban san me yasa ba, a ɗabi'ar maza Ko kuma in ce tunda ban yi auren ba, a ɗabi'ar maza namiji bai ba wa mace haƙuri.
Mafificin halittu.
Ko me za ka ga da ya bata haƙuri gwara ya bata kuɗi.
A to bai dace ba. Ni Kuɗi ba ka ban haƙuri ba, ba zan karɓa.
Ego ne.
A maimakon ya miki laifi ba zai baki haƙuri ba, sai ya baki kuɗi, sai ya ce ga miliyan kaza.
Anti Fadila,
Ki shiru.
Zan yi da miliyan?
Kawai ki bar magana.
Anti Madina, maza da yawa ba su da haƙuri a cikin sunan word haƙuri, ki haƙuri a cikin aurensu.
Yawwa, ba za su taɓa cewa ko a soyayya ma.
Saboda sun raina ta.
Babu.
A raini ne.
Girman kai.
Kenan kenan saurayin ki bai baki haƙuri ya raina ki kenan.
Raini ne, ai shi ne. Ina zuwa A'a, maganar leadership ɗin nan da ta faɗa shine wannan.
Babu.
Babu shi.
Ego.
Idan har ka min laifi, ka zo ka nuna min cewa ka min laifi kuma ka ban haƙuri, wallahi ba abin da zai
Kuma kin san
To ai ba zai taɓa baki haƙurin ba.
Ba abin da zai sa in
Da ya miki haƙuri gwara ya kawo miki wani gift da zai
Kuma kin san me? Kuma kin san me? Amma tsaya ki ji, tsaya Hafsatu, tsaya ki ji. Ai haƙuri, akwai ways da zaka iya ba mutum haƙuri ba sai ka faɗa masa ba. Yanzu kamar uwa ce, sai ta kama ki ta miki ɗan karan duka.
Da kuma jawo ki.
Sai kuma sai ta je ta siya miki ice cream. Bayan ta dake ki, ta miki faɗa, ta dake ki, sai ta siyo miki ice cream, sai ta ce miki, "Hafsat, ga ice cream." Kin san dai tana son ta ce miki, "Hafsat, na dake ki, ban ji daɗi ba, baby, ki haƙuri." To maza, waɗansu maza suna ba wa mata haƙuri ta wannan hanya. Bari in baki labari abinda baki sani ba da maza shine maza suna da ego.
Sai ka kawo wani miliyan.
Ego, ego, ego ne. A'a, ai to miliyan ɗin nan, Anti Madina, ya ce miki yanzu kamar for example ne.
Sai ki karɓa ki yi haƙuri, gobe ya ƙara miki sai ki samu hanyar samun kuɗi mama.
Sai Baba Zakari ne sai Baba Zakari sai ya miki laifi, sai ya fita. Bayan ya miki laifi, bai dai ce ki haƙuri ba, sai ya fito ya kawo ɗan sufofi haka. Anti Madina, kina karɓar sufan nan kin yi haƙuri, wallahi ai ba sai an gaya miki ba.
To amma A'a, amma
Kin gane? Waɗannan sorry ɗin nan yana wa maza wahala. Bari ki ji me yasa maza are ruled by their ego. Akwai abin da maza suke da shi, ego, izza.
To ai mu ba ma son wannan ego.
Kin gane? To ai halitta ne.
Har ya kai ga don ƙofar da relationship da ke tsakaninka da mata.
Amma yana yi.
Saboda sai ki ji wata ko ta shekara 3 da saurayinta, su ɓata su faɗa, amma ita matsalar ta bai taɓa cewa wance ki yi haƙuri ba.
Sai dai
Idan ya mata abu ma, in ta gane sai kawai ya ɗauke wuta, har sai dai ita in ta neme shi.
Avoidance kenan. Akwai yan avoidance kuma. Akwai yan avoidance wanda idan sun miki laifi
To in yana son ta, inda girmamawa, inda respect a tsakaninsu. Manta da zancen cewa ita ce ya mace kuma ita ce budurwa.
Mama, kina fa da zafi fa.
Ƙwarai kuwa.
Bari ki ji wani abu, bari ki ji wani abu. Avoidance. Akwai maza avoidance.
To, but it takes two to tango.
Kin san su maza ko su maza ba su son confrontation. Mata kuma da yawa ba su san maza ba su son confrontation ba. Shi namiji ko bai son ki tsure shi akan ya miki laifi. Shi yasa kika ga wani namiji in ya miki laifi sai ya gudu. Ko ba haka ba?
Me yasa nake cewa ki rufe ɗaki?
Amma idan ke kika kira shi, idan ke kika kira shi yanzu kamar ya miki laifi, saurayi ne.
Ki rufe ɗaki in ya shigo.
Ya miki laifi, ya san ya miki laifi kuma kin yi fushi, sai ya gudu, sai ya ki zuwa, ya ki miki waya, ya ki meme. Amma kina buga masa waya sai ki ga ya dawo da gudu.
Ya ɗauka.
Dama yana jira ki bugo wayan nan ne, kada in ke kika bugo waya to ya tabbata Kin huce, ba za ki masa faɗa ba.
Kin huce.
Ko to maza da yawa suna tsoron wannan abu, amma mata da yawa ba su sani ba. In samarin su suka musu abu, sai su kira su a waya su tsigale su, su tsigale su, tsigale. Wannan maza da yawa ba.
Ina gaya miki. Bayanan da na yi ɗazu na cewa ai riƙe auren yawanci.
To ai mu a wajen mu sai mu ga bai iya tattali ba ne, ya za a yi mun haka kuma ya ƙi nema.
Riƙe aure na gaya muku yawanci a wuyan ƴa mace yake ko salon maganar ki.
Kuma ya kamata. Gaskiya.
Yadda za ki yi tambayan abu ko a wurin miji.
Haka ne.
Yadda za ki nuna masa ɓacin rai.
Duk yanzu yanzu zai ji kin yi bruising ɗin ego ɗin shi.
Yadda za ki nuna ɓacin rai. Na sha faɗa a zauren nan lokacin da ba ma irin ranar Valentine ba. Kin gane ko cewa in wani abu ya faru tsakaninki da shi, ke ranki ya ɓaci. Ba a gaban yara zaki ba. Sai ki bari kuna tare, ki raba ƙofa. Ke kuma ki bayyana taki ɓacin ran. Kin gane? Da wannan tsakaninku ne, ku dawo ku shirya. Ba sai yara sun sani ba. To wallahi irin abubuwan da ya kamata a yi, leadership ɗin ai bai tafiya in dai mutum shi kaɗai ne.
To masu kallon mu da masu bibiyar shafukanmu na sada zumunta, a madadin kafatanin abokan aiki, musamman ma waɗanda suke ƙoƙari wajen ganin sun fito sun jajirce, musamman ma hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali, Hajiya, a madadin Valentine da masu bin mu a shafukan sada zumunta, a ƙara yi mana godiya.
To mun gode. Happy Valentine ko? Happy Valentine.
To ni Hafsat Ibrahim nake cewa ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani muhimmin batu. Da fatan 'yan mata idan mun ji ba ma ƙi gani ba. Na gode, bisalam.